Abin da ake gudu, mutuncin malamai ya gama zubewa a wajen matasa sakamakon wannan zanga-zanga da ake shirin yi. Za mu iya cewa ba a taɓa samun lokacin da ake tankiya, ake ja-in-ja tsakanin malaman addinin Musulunci a arewacin Najeriya da kuma mabiyansu kamar wannan karo ba. Bisa ga alama tura ta riga ta kai bango, matasa fa sun riga sun yi kunnen ƙashi, ba sa ji ba sa gani. Sun ƙudiri aniyar sai sun gudanar da wannan zanga-zanga saboda abin da suka kira matsatsin rayuwa da suke ciki. Asalin abin da ya ƙara zafafa wannan tankiya tsakanin malaman da matasa shine wannan kalma da Abu Salma ya yi.
Kan wanda ya hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da hana ka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin, ka turo shi ƙasa, ka turo shi ƙasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau, baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana wacce doka ta amince a duk kukan talaka ba zai iya ba, wahala yake sha.
Ai kuwa kankace kobo a ranar Juma'a kafatanin malamai suka riƙa raddi tare da bayyana wannan kalma a matsayin rashin kunya. Amma maimakon bakin matasan ya mutu, a'a, ai sai ya zamana kamar an ƙara ma wuta fetur. Sai suka riƙa fitowa suna sake mai da martani wa malaman, kuma ba wai gugan zana ko raɓe-raɓe suke yi ba, a'a, sai an kira sunan malami ƙarara a ce an ji bayanin da ya yi, amma ba za a bi ba, zanga-zanga dole sai an fita.
Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Siriya.
Mu ma ba ma goyon bayan Daurawa saboda mun ga abin da ya faru a lokacin Pantami a zamanin Buhari. Ba za mu yarda da Daurawa ba saboda ma'aikacin gwamnati ne, ba za mu yarda da abin da yake faɗa ba. Ba ma goyon bayan Daurawa saboda ba zai taɓa bijiro iyayen gidansa ba, su suke biyan sa suka ba shi mulki. Ba za mu yarda da Daurawa ba saboda ba awo yake yi ba, abincin da yake ci ma su suke bashi, ba awo yake yi ba, bai san halin da Najeriya take ciki ba. Ba ma goyon bayan Daurawa, ba mu yarda da shi ba saboda ba cefane yake yi ba. Ba ma goyon bayan Daurawa saboda ba yawo yake yi a Najeriya yana ganin abubuwan da suke faruwa ba.
Za mu fito zanga-zanga. Idan muka fito, in an ga dama a kashe mu duka, amma sai mun fito. Ba gudu ba ja da baya. Matukar muna da rai da lafiya, ba uban da ya isa ya hana mu yin zanga-zanga. Babu shi. Lalatattun malamai masu kare gwamnati waɗanda suke fitowa, suka fara fitowa suna maganan ai a wannan zanga-zangan da za a yi ya saba ma addini, sabida bijire ma shugaba haramun na addini. To ƙarya kake yi. Ka ba wa'annan shugabannin ba ne musulunci yake magana idan aka bijire musu an yi laifi. Yawwa, abin da ake magana imamul haq, wa'anda suka bijire wa shugaba na gaskiya, shugaba kuma mai jagoran mutane akan constitution da democracy, ba shugaban gaskiya ba ne a musulunce. Gwamnatin da idan aka bijire mata an yi laifi ita ce gwamnatin Allah, ba irin wannan gwamnati ba. A mu ba malamai ba ne, amma alhamdulillah mun kori jahilci both sides. Duk malamin da bai kama girmansa ba, to wallahi tallahi mu kuma ba za mu saurare shi ba. Saboda idan tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ma ba zai ji kunyan kada tsoho ba. Don haka duk malamin da bai iya rufe bakinsa ba don kwaɗayin abun da gwamnati za ta bashi ya fito yana kare gwamnati, mu ma ba za mu saurare shi ba. Saboda wahalar nan mu muke sha, ba mu san kai malami mai gwamnati take baka ba. Ta a constitution da democracy da kuka ɗora mu a kai fa bisa larura ne muke bi kamar yadda kuka faɗa.
Wannan sako ne zuwa ga Kabiru Gombe. Kana da labari Annabi ya je sulhin Hudaybiya da miyagun shugabannin Makka? Me biyo baya da yake ta bin su yawon ayi sulhu, ayi sulhu? Daga ƙarshe dole sai da aka yi fatahu Makka. Bayan haka an yi su Badar, an yi su Uhud, ya kukuwa ga su nan, kai ka sani. Lokacin da Annabi ya je sulhun Hudaybiya, ka je ka duba sharuɗan da aka yi mai na renin wayo da izgilanci da cin mutunci. Amma saboda me? Saboda yana biyowa ta lalama. Shine mu yanzu zaka ce kar mu yi zanga-zanga? To ƙarya kake yi, wallahi sai mun yi. Dan renin wayo, kuna zuwa ku zauna da shugabannin, a dafa muku taliya da Indomie, a sa muku kuɗi a envelope, shine za ku zo ku ce mana kaza kaza. Haka kuka ta danna mutane, kuka ta danna mutane a mulkin Buhari. Ya zo ya gama cin kashin shi, daga ƙarshe ya kira mu matasan da muka kawo shi gwamnatin ci ma zaune sangartattu kuma jahilai. Daga ƙarshe ma ce zai je duba dabbobin shi dan sun fi mu amfani. Duk mun yi haƙuri. Yanzu ma kana ce mana kana haɗa mu da Libya, na ruwan mu da Libya? Abin da ke damun mu nan Najeriya shi ke damun mu. In kai dan Libya ne, ka koma Libya. Ba abin da ya dame mu da Libya. Sai ku zo kuna zaluntar mutane. Wallahi mun dinga muku Allah ya isa kenan. Mutanen banza, azzalumai, macuta kawai. Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Shi Jonathan da kuka sa aka yi mai zanga-zanga, kuka dinga alkunut, shi ba shugaba bane saboda shi ba addinin ku ɗaya ba? Ko kunya baka ji ka fito kana wannan magana? Gwamnatin da kuka tallata ta zo ta baku kunya, da sunan musulunci ta zo tana yakan musulunci. Jonathan fa an ya ƙara kuɗin haji, ya ce makan ta ƙara nisa ne, bai ƙara ba. Nawa aka zuwa aka je haji wannan banan da aka je haji aka dawo, nawa aka je haji? Miliyan 8 da wani abu, abinda zai kai mutum 10 har da canji a lokacin Jonathan din. Mutanen banza kawai, azzalumai, ku zo ku fake da addini kuna cutar da al'umma. Dama an gaya mana, ai Qur'ani ya gaya mana, wa hal afsadu dina illa al-muluk wa ulama usu'in wa ruhbanu. Kun tabbata miyagun malamai, mutanen banza, azzalumai. Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Wato maganar da Abu Salma ya yi, ya ce duk wani malamin da zai hau mumbari don ya kare 'yan siyasa akan maganar zanga-zanga, to a turo shi ƙasa ya faɗo. Ta tayarwa da karnukan 'yan siyasa hankali, masu da'awar malinta, masu saka rigar malinta, marasa kishin al'umma. Idan kuka kula, babu wani malamin kirki wanda yake da mutunci a idon al'umma wanda ya fito ya inkarin wannan maganar. Amma su asalin karnukan marasa kishin arewa, ai idan kuka lura, su ne suka fito suke ta haushi, sun bayyana kansu cewa su ne ake yi da su. Dan in ba da kai ake ba, to me kai ka tsoma bakinka? Yanzu ku duba wannan katon wawan, abin da yake faɗa, wai ba isa a turo shi ba. To ka hau ka faɗa abin da bai dace ba ka gani. We are ready to push you down. Waye kai kuma me ka isa kai? Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk inda ka ga mutum biyar ko 10 a gabanka, to baka isa ka dawo ba. Wani turin ma aka yi ma shi, kai kanka ka san an fi ƙarfinka.
To kai Malam Sheikh Daurawa Alaramma, kana maganan Siriya, ai butulci suka yi wa Allah, saboda ƙasa ce mai ni'ima aka yaudare su suka rusa ƙasarsu. Ba sa cikin tashin hankalin da ɗan Najeriya ke ciki. Sannan ka dawo kan maganan ƙasar Libya da kake, su ma ƙasar Libya ai butulci suka yi wa Ubangiji, saboda duk duniya ni ban ga ƙasar da ta kai 'yan Libya da Libya jin daɗi ba. Saboda a yanzu ma da kake wannan maganar kake cewa wai ana sai da mutum a Najeriya, su Bello Turji ba sa sai da mutane? Ko ba a cinikin mutane a arewacin Najeriya? Ko kuwa da kake cewa end of SARS an kawo matsaloli yanzu a arewa, tsakaninka da Allah kun taɓa dagiya akan a daina kama mutane? Ko kan noman da ake yi, mutane an hana su noma? Yanzu a ce shinkafa 5,000, 7,000 kwano ɗaya, tsakaninka da Allah kai kana jin wannan tunubiyar da mutane suke? Mutane ba su da ruwan sha, ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da abinci. Ana zuwa gida a kashe ka, a hanya a tare ka a Kano a ƙwace maka waya, a shiga gidanka abincin da ka ajiye a kwakwale maka a cinye. Ba ku fito duk kun yi magana ba, kun takura gwamnati, kun taɓa musu wa'azi akan su ji, sun ji? Ko kuwa in kana so kar a yi zanga-zanga da kake magana haramun ne, don girman Allah a raba ƙasar nan a bamu ƙasar musulunci. Tun da demokaradiyya din ma haramun ce, tana against musulunci. In an ce a kashe mutum ya kisan kai, ana kashewa, wan nafsi bin nafsi kuna kashewa, ana datsa hannun barawo ya yi sata, ana jefar da mutum a kashe shi in ya yi zina. Ba wata shari'a da ake ta musulunci. Mu ana so a gwada mana zanga-zanga haramun ce, a keta ƙasa biyu, a bamu ƙasar mu, a kafa dokar addinin musulunci. Duk abin da Allah ce da Annabi, wallahi za mu bi. Amma ta yaya za a yi mu girgiza kujerun Bola Ahmed Tinubu da duk cabinet ɗinsa ta hanyar zanga-zanga? Tun da in an yi nasiha ba ji suke ba, in an yi koken kullum sai dai ku ce a yi haƙuri. Haƙuri, wani irin haƙuri kuke so mi? Yanzu nawa man fetur a Najeriya? Libya abin da suke sai da man fetur, na rantse da Allah, lita 30 bai wuci ₦4 da ₦4 ba, dinar 4.5, 4 dinar wa nusu ake sai da litan mai a Libya, daidai da naira mu. Mu a Najeriya ai kaga mu ma kwandala muke using da ita. To kwandala kamar kai ne a ce ₦4 a darajar kuɗin ƙasar ka da rabi. Lita 30 ake sayan wannan man. Ruwan sha ma ya fi tsada a Libya mai. Amma kuna nan kun zura ido, an biya muku a haƙƙin hajji gaba ɗaya, sama da malamai 150 an kai ku hajji a miliyan 8 8. In kun tashi wa'azi sai ku ce hara in mutum yana da kuɗi, ana cikin yanayi, ya haƙura da tafiya aikin hajjin, ya zo ya ba talakawa a ci da su. Me yasa duka da aka biya muku aikin hajji, in biya muku aka yi ko ku kuka biya, me yasa ba ku janye wannan maganar ba, kuka fidda kuɗin ku taimaki talakawa kuka tafi aikin hajji? Ai kun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Ita gaskiya dan dai kawai ba a so a faɗa, sai mun yi magana a ce mu jahilai ne, ba malamai. To ko mu ba intelligence ba ne a ilimin addinin Musulunci, intelligent ne a harkan sanin duniya da siyasar da ake ciki. An wuce wannan gurin da za ku rinka danna mutane. An kuna maganan zanga-zanga zai kawo kisan kai, zai kawo matsaloli. Yanzu me ba a yi? Ba wanda yake cikin hayyacinsa. In kashe mu za a yi, gwara a kashe mu musan ba ma raye. Shikenan, babu damar dan adam ya fito ya nuna dan arewa yana da yanci. Shikenan sai ku hayayyako, ai haramun ne, kaza kaza, haramun ne. Ai kuma kun san da haramun din ne, ba ku fito kun yaƙi zub da jini da ake a arewacin Najeriya ba. Yanzu mutum bai iya zuwa gona yayi noma. An zo salary, ku kun san zalunci ne a ba mutum 30,000, masara na kusan 100,000. Zalunci ne a ba mutum 60,000, shinkafa na 150,000 buhu. Amma duk ba ku zo kun yaƙi wannan ba, kawai saboda kujerun da aka baku a gwamnati ku kasu girgiza. To billahi lazi, duk malamin da ya ƙara fitowa ya ce mu ba za mu zage ka, dan mun san darajar malanta kuma mun san suwaye malamai, amma albarkacin Qur'ani ka ci, wallahi da wani ne ba ka yi wannan maganar ba, na rantse da Allah da shi ya sha takwaran kwatsa a bakina. Amma ni ba zan iya wa wanda ya haife ni rashin kunya ba, amma gaskiya ce dole a fito a gaya muku. Kar malamin da ya ce kar a yi zanga-zanga aka saurare shi, babu shi, ba a yi shi ba. Wallahi ba za mu ji ba. Kun ce a yi musulun musulun, an zo an yi musulun musulun. Kun ce a zo a bi, an bi. Kun ce a yi haƙuri tun lokacin Baba Buhari, an yi. Yanzu kuma shikenan an zo wurin da ba mu da yanci, ba mu da daraja, sai ku zo ku ce wai haramun ne yanyan. To a kashe mu, a kashe mu a ida. Haba da Allah, haba da Allah, ittaqillaha ya shek.